Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jama'a ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Abin da Ya Kamata Mu Sani, wanda shiri ne da ke zuwa mana daga wannan makaranta mai albarka mai suna Ihya'us Sunna Foundation, wacce take Magumi a garin Zaria. Kuma shirin yana karɓan baƙuncin malamai ne daga makarantar har ma da wajenta, bisa wani maudu'i da ya samar domin mu ji abin da ya kamata mu sani ƙarƙashin rayuwa da addini a wurin malaman da muka gayyato. Kamar yadda ‘yan uwa musulmi suke iya gani, a yau muna tare ne tare da ɗaya daga cikin manyan malamanmu a wannan gari na Zaria mai suna Sheikh Musa Umar, wanda aka fi sani da Alminshawi. Kuma malam ɗaya ne daga cikin wato abubuwan da babban malaminmu mai suna Malam Albani Zaria ya bar mana waɗanda ido ka iya gani. Malam darakta ne a makarantar shi mai suna Alminshawi International College of Sciences. Akramakallahu, a madadin ‘yan uwa ɗalibai da masu saurare muna yin gaisuwa tare da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Sheikh, yana daga cikin al'adan shirin idan aka yi gabatarwa irin wannan, ana bijiro da maudu'in shirin ne domin a fara tattaunawa a kan shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma zan ƙara yin amfani da wannan dama wurin yin godiya gare ku na amsa gayyata irin wannan.
Na'am, alhamdulillah.
Wato akramakallah, akwai al'amarin da ya shafi musulunci a ɗaukaci yana da ginshiƙai.
Haka.
Sai muka yi lura dangane da waɗansu ababe da kan faru a wannan zamani. Musamman al'amarin da ya shafi zakka, kowa ya yarda kuma ya san Ubangiji ta'ala ya ce a ba da zakka.
Haka.
To amma dangane da al'amarin da ya shafi waɗanda za su ci zakka, shi ne muka ga ana ɗan samun matsaloli nan da can, ko kuma waɗansu fahimtoci suna shigowa waɗanda al'ummar musulmi suna da buƙatan su ji me addini ya faɗa dangane da waɗanda Ubangiji ta'ala ya ce su ci zakka. Da haka ne muka ga dacewar mu gargaɗo zuwa gare ku domin mu ji abin da Ubangiji ta'ala ya ce.
Na'am. Na'am.
Maudu'in shirin shi ne waɗanda Allah ya ce su ci zakka. To a karon farko zan so a bayyana ma al'ummar musulmi in aka ce zakka a yare na Larabci da ma shari'a me ake nufi.
Na'am.
Assalamu alaikum.
To alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kalamullah wa ahsanal hadi هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baka yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar yadda ɗan uwa ya yi tambaya game da ma'anan zakka tukuna a yaren watan Larabci da kuma ma'anan zakka a shari'ance. Ita kalmar zakka kalma ce ta Larabci, duk da Hausawa sun ari kalmar suna amfani da ita. Da Larabci suna cewa azzaka, mu kuma da Hausa muna cewa zakka, ma'ana muna yin ƙarfi a wajen malaman allo, muna yin shadda. To dama haka al'amarin yare yake, watan suka ce yare kamar kifi ne, baya rayuwa sai da ɗan uwan shi. To a harshen Larabci in aka ce zakka ana nufin watan haɓakan abu ko tsarkakuwar abu, watan abu ya haɓaka daga yadda yake ya ƙaru, sai a ce abu watan ya haɓaka, ya yi zakka kenan, ko kuma abu ya tsarkaku. Wanda ayoyin Alƙur'ani sun yi ishara zuwa ga wannan ma'anar, haka kuma hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Wannan a taƙaice ta ɓangaren ma'anarta kenan a yare.
Abin da ya shafi ma'ananta kuma a harshen shari'ar musulunci shine wata dukiya ce da Allah Maɗaukakin sarki ya bayar a hannun wasu daga cikin bayin shi. To daga cikin wannan dukiyar mutum ya ɗauki wani adadi da shari'a ta shar'anta mashi, ya juyar da ita zuwa ga wasu waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ambata cewa a ba su. Ma'ana Allah ya azurta wani da dukiya, kuɗi ko kuma kayan noma ko dabbobi ko abin da ya shafi ‘ya'yan itatuwa ko wani abu makamancin haka waɗanda ake fitar musu da zakka, to ya ɗauki wannan gwargwadon adadin zuwa ga wasu waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a ba su. Wannan a shari'ance shi ake cewa zakka.
Na'am.
Insha Allah Tabaraka wa ta'ala.
Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Wato da yake muna ɗauke ne da abubuwan da ya kamata a ce al'ummar musulmi sun sani.
Na'am.
Abu na gaba ba tare da ɓata lokaci ba.
Na'am.
Ya Sheikh, yaushe ne kuma wa ke fitar da zakka?
Na'am. To, zakka kamar yadda malamai suka ce ta kasu nau'i, ko kuma abin da ake fitarwa zakka ɗin kusan nau'i huɗu ne ko biyar.
Na'am.
To ya danganta da wane irin nau'i ne. Idan abin da ya shafi nau'i ne na annaqdai, watan zinari da azurfa, sai kuma kuɗi da suka shiga aka yi ilhaƙi ɗinsu, duk da wata matsala ce da malamai suka yi ta tattaunawa a kanta, duk da ba ita matsalar ne muka zauna don a tattauna ba, wannan wani abu ne mai zurfin gaske. To idan muka ɗauki za a fitar wa kuɗi zakka, to akwai zakkan kuɗi. To ita zakkan kuɗi ana fitar da ita ne sai in sun shekara. Ma'ana idan da Allah zai mallaka wa mutum dukiya komin yawansu, kamar yadda ka tambayi yaushe ne, to ba zai fitar masa da zakka ba har sai sun shekara a hannun shi. Kuma abin da ake nufi da shekara a hannun shi, sai sun shekara a ajiye bai da buƙatar su. Da mutum zai mallaki adadin kuɗin da za a fitar wa zakka amma yana da buƙatar su, kullum yana cikin hidimansu, juya su, yi kaza, a samu riba yau gobe a faɗi, to har yau zakka bata hau kansu ba. To kaga abin da ya shafi zinare, azurfa ko kuma mu ce kuɗi a taƙaice. To sai sun shekara tukuna, shine tambayan ka yaushe ne. Amma idan abin da ya shafi kayan noma ne, kamar kayan noma waɗanda shari'a ta wajabta masu zakka, kamar 'ya'yan itatuwa, kamar dabbobi da makamantansu. Idan kayan noma ne, ana fitar musu da zakka ne daga lokacin da mutum ya cire amfanin. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa atu haqqahu yawma hasadihi ko yawma hisadihi dai da gwargwadon abin nan. To lokacin da mutum ya fitar da wannan zakka, ya girbe wannan kayan gonan nashi, to a lokacin zai fitar masa da zakka. Haka idan 'ya'yan itatuwa ne kamar dabino, kamar abin da ya shafi inabi, to shi ma lokacin da mutum ya cire shi a jikin bishiyar shi, to zai fitar mashi da zakka. To amma idan abin da ya shafi kamar dabbobi ne, to su kuma akwai sai in sun kai adadi da shari'a ta ƙayyade sannan mutum zai fitar masu da zakka. To ashe kaga a tambayar da ka gabatar, yaushe ake fitarwa, to ya danganta da me mutum zai fitarwa zakka ɗin.
Na'am.
Yawwa, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai tambayar ka ta ɓangaren ta ta biyu, kuma wa ake ba zakka ko?
A tukunna dai.
Okay, na'am.
Wa ke fitarwa?
Okay, wa ke fitarwa, to kamar wannan maganar ta amsa tambayar. Shine duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya bashi adadin dukiyar da ta kai nisabi kuma ta shekara a hannun shi, to wajibi ne fitar mata da zakka. Haka duk wanda ya noma ɗaya daga cikin abubuwan da shari'a ta wajabta fitar masu da zakka, kamar dabino, kamar mutum ya noma alkama, ko mutum ya noma watan sha'ir, ko mutum ya noma zabib da makamantan waɗannan abubuwan, wanda shi ma wani magana ne na saɓanin malamai gaskiya, amma dai abin da hadisi ya tabbatar kenan. To idan mutum ya noma waɗannan abubuwan kuma ya kai adadin da za a fitar masu da zakka, to wajibi ne fitar da zakka, kuma adadin shine sa'i 60. Idan aka ce sa'i 60, wannan mudannabi ɗin da ake fitar da zakkan fidda kai idan an yi azumi ana gobe sallah ko jibi ko makamancin haka. To wannan mudannabi cikin shi huɗu, To idan aka cika huɗu aka zuba shi ake ce ma sa'i ɗaya. To gwargwadon kwatankwacin ka ce tiya kenan. To idan ya kai sa'i 60, to shine abin da yake akan mutum. To idan ya kai wannan adadin, to kaga zakka ta zama wajibi a kan shi. Haka duk wanda ya mallaki dukiyar da nisabin zakka ya hau kanta, kuma shekara ta kewayo mashi, to wajibi ne zai fitar da zakka akan wannan dukiyar da ya mallaka. Na'am, haka abin da ya shafi nau'in dabbobi kamar yadda na faɗa. Idan adadin da shari'a ta ƙayyade kamar raƙumi, idan mutum ya mallaki raƙumi guda ta biyar abin da ya sama, to zai fitar da zakka. To kaga shi ma dai yana da alaƙa da me mutum ya mallaka kuma akan me ake maganar fitar da zakkan, kuɗi ne ko kuma dabbobi ko kuma kayan noma. Na'am, wallahu a'lam. Na'am.
Ya Sheikh, muna godiya. Sai dai ɗan abin da muke so ya ɗan ƙara fitowa fili game da wannan shine.
Na'am.
Ya Sheikh, ba shi da alaƙa da shekaru kenan mallakar dukiyar?
Eh, yana da alaƙa da abu. Ita dama musulunci yana zama wajibi ne waɗannan rukunan musulunci guda biyar. Shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. To abu na biyu, tsayar da sallah, bayar da zakka, azumi da makamantansu dai zuwa aikin haji. Waɗannan ne rukunan guda biyar. To suna wajabta ne akan duk wanda hankali ya tabbatu a kan shi, shine baligi kenan. Watan wanda hankali ya hau kan shi, ya kai shekarun da za a ce shari'a ta hau kan shi, sannan mai lafiya ne shi ba mahaukaci ba. Ka gane ai? To shine zakka ta hau kan shi kenan. Ƙaramin yaro wanda ya mallaki dukiya idan bai balaga ba, to kaga har yanzu nauyin shari'a, kamar yadda sallah bata zama wajibi akan shi ba, kamar yadda aikin haji bai zama wajibi akan shi ba, duk da inda yayi shi ma akwai saɓanin malamai akan haka. To haka abin da ya shafi zakka da makamantan haka, duk wani abu nauyin shari'a sai in ya kai lokacin da shari'a ta hau kan shi. Yawwa, insha Allah ta'ala.
Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Al'ummar musulmi, muna jin yadda bayanai suke fitowa dangane da wannan muhimmin maudu'i. Ya Sheikh, a ɗazu ka fara tattauna abubuwan da ake fitar da zakka a kai.
Na'am.
To ƙila mai saurare ka iya yin tambayan cewa sha'ir, zabib da sauran abubuwan da ka ambata ba a noma su musamman a wannan nahiya tamu.
Na'am.
To ya za a mu'amalanci harkar fitar da zakka musamman ga manomanmu da suke noma a al'amarin da ya shafi abin da suke nomawa?
To, kamar yadda na yi ishara, magana ce mai zurfi da kuma tattaunawa da malamai suka yi. Kuma maganganu ne masu tsawon gaske. To amma dai magana mafi inganci wacce ta shafi wacce take da goyon bayan hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama shine waɗannan dangogin abubuwan Annabi ya ambata. Har wasu malamai suke cewa to idan ka ce mu nan ba a noma su, ko kuma ai lokacin ƙila babu gero ko ba dawa ko ba makamancin haka, wasu malamai suke cewa wannan maganan kuskure ce, domin Annabi yana aiki ne da wahayi. Yawwa, abin da ma bai faru ba nan gaba Allah yana sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. So ita shari'a Annabi da wahayi yake aiki. Shi kuma Allah Maɗaukakin sarki ya san duk wani abu da zai faru da duk abin da ma kafin a halicci duniya ma da shekara 50,000. Allah ya riga ya tsara da abin da zai faru. To kuma ya bayyana wa annabin shi. To a taƙaice wasu malamai suka ce waɗannan dangogin ne kaɗai ake fitarwa zakka, amma duk abin da bai shafe su ba, to zakka ba ta zama wajibi a kansu ba. Sai dai kuma mutum zai fitar da sadaka, domin wa fil mali haqqun ghairu sadaqa. Dukiya akwai wani haƙƙi wanda ba sadaka ba. Kuma kaga kamar dabino, ai muna noma dabino a nan. Sannan kamar abin da ya shafi alkama, muna noma alkama a nan. Kamar sha'ir, muna da sha'ir a nan. Kamar zabib ɗin ma shine inabi, shi ma da yawanci akan noma inabi a nan. So amma dai abin da ya zama babu shi shikenan sai a bar shi. To amma kuma da wani zai zo ya fitar ɗin, ko shi ya fahimci cewa a fitarwa dawa da gero da masara da kaza, Ba za ka ce ya yi kuskure ko ya yi saɓo ko makamancin haka ba. Mai ƙila ya riƙe wata fahimta ce da yake a kai. Amma dai magana mafi rinjaye wacce take da goyon bayan hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ita ce wannan magana. Eh, insha Allah Tabaraka wa ta'ala.
Sheikh, muna godiya.
Eh, ina ga tunda malam ya ɗan bijiro da wannan maganan, zai yi kyau mu in ɗan karanta mana wannan hadisin da yake magana akan cewa lallai waɗannan abubuwa ne da ake fitarwa zakka, waɗannan dangogin kaɗai, waɗannan abubuwa guda huɗu ko biyar da na ambata. Ba don komai ba, dole abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya faɗa shine kaɗai yake zama mafita. Duk wani abu saɓanin haka, to sai dai a ce su wane sun yi saɓani, ko wane ya yi ijtihadi, ko wane ya yi kaza, ko wani abu makamancin haka. Dan shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama shine wanda Allah Maɗaukakin sarki ya aiko. Kuma duk wata magana idan ta zama ta ci karo da magana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa, to dole wannan magana ajiye ta gefe guda. Wannan shine cikakken soyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Wannan shine. Afuwan malam, kafin in je zuwa nan ina son in ɗan ƙara jawo hankali. Dan akwai wasu in an faɗi wannan maganan sai su ce to ai wannan raini ne ga malaman fiqh ko makamancin haka. Wannan maganar ba ta zama raini, ba raini ba ce. Hasali ma kishiyantar maganar ita ce take zama raini ɗin. Ba don komai ba, idan aka ce abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya zo da shi ko ya faɗa shi ne kaɗai abin ɗauka, to in ka faɗi wannan magana shi ne girmama manzon Allah. To in ka ce a'a, a iya ajiye ta annabi a ɗauki ta wani, wannan maganar muguwar magana ce, ba daidai ba ce. To yana da kyau mu fahimci wannan ƙwarai da gaske. Ibn al-Munzir, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mashi, ya ba da labari ya ce malamai sun yi ijma'i. Ibn al-Munzir ya ce malamai sun yi ijma'i akan abubuwan da suke zama wajibi a fitar musu da zakka su ne waɗannan abubuwan kamar haka. Akwai alhinta, watan ita ce alkama, sai ash-sha'ir, watan ibro kenan, sai at-tamr shine dabino, sai az-zabib shine inabi, ma'ana busasshen inabi. Waɗannan abubuwan su ne kaɗai ake fitarwa zakka, haka Ibn al-Munzir ya ba da labari. To sai malamin ya ce amma malamai sun yi saɓani akan abubuwan da ba waɗannan abubuwan ba, واختلفوا في غيرها، amma warrajihu annaha la tu'khadhu illa min hadhihi al-asnaf. Magana mafi rinjaye, watan a har kullun algawa ta malam, akwai abubuwan da ake lura da shi a ilimi. Akwai ilimi, to amma dole ya zama akwai ta haƙiƙi kuma ilimi. Yanzu wannan yadi ne, akwai yadika kala-kala, amma in naje ina buƙatan wani yadi ne in na siya zan kwana biyu ina sawa, ba wanda in na sa gobe ɗaya jibi na wanke shi kenan sai ya fara darewa ba. Ina son in zaɓi wanne ne mai ƙwari, mai nagarta. Ilimin addinin Musulunci, duk wata magana da aka ce an yi saɓani, to dole a kalli wace magana ce tafi zama daidai. Kada ka ajiye mutane akan igiyar ruwa kawai ka ce malamai sun ce kaza, su wane sun ce kaza, amma duk wanda ka ɗauka ba matsala. Wannan ba daidai ba ne. Afwan, muna magana ne akan zakka, kuma rukuni daga cikin rukunin Musulunci. Yana da kyau mu ɗan yi wannan bayanin. Dole a ɗora mutane akan abin da yake shine mafi rinjaye. To malamai suka ce lalle magana mafi rinjaye su ne waɗannan abubuwa guda huɗu. Dabino, idan ka noma dabino wajibi ka fitar mashi da zakka, haka alkama, sannan sha'ir, ibro, sannan abu na huɗunsu shine zabib. Zabib shine inabi kenan, watan busasshen shi shi ake cewa azzabib. To sai Ibnul Munzir yake cewa magana mafi rinjaye ba a fitar da zakka sai waɗannan nau'ikan abubuwa guda huɗu. Li hadisi Abi Barza, saboda hadisin Abu Barza al-Aslami, Allah Maɗaukakin sarki ka ƙara mashi yadda, an Abi Musa wa Mu'adhin, da Abu Musa da Mu'adh ɗan Jabal, waɗannan manyan sahabban Annabi guda biyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba'athahuma ila al-Yaman.
Amin. Na'am.
Annabi wata rana ya aika su zuwa ƙasar Yaman, Mu'adh ɗan Jabal da Abu Musa al-Ash'ari, yu'allimani an-nas amra dinihim, dan su karantar da mutane al'amarin addinin su. Fa amarahum alla ya'khudhu as-sadaqata illa min hadhihi al-arba'a. Annabi sai ya umarci Abu Musa da Mu'adh ɗan Jabal cewa kada su karɓi, kar su sake, kar su kuskura su karɓi zakka in ba daga cikin ɗayan waɗannan abubuwa guda huɗu ba. Sai Annabi ya ce musu akwai alhinta, ita ce alkama, wa sha'ir, sai kuma sha'ir, sannan abu na uku at-tamr, dabino kenan, abu na huɗu shine az-zabib, shine inabi, ma'ana busasshen inabi.
Na'am.
Hadisi ne sahihi, al-Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi, hadisi ne sahihi.
Na'am.
To a ƙarshen wannan hadisin malamai suka ce lallai waɗannan abubuwan su ne kaɗai wajibi da ake fitarwa zakka. Amma idan mutum ya noma masara, gero, shinkafa, dawa, barkono da makamancin haka, to zakka bata zama wajibi a kansu ba. Amma sai dai in mutum ya ɗiba ya bayar da sadaka, to ya yi aiki da maganar cewa a cikin dukiya akwai wani haƙƙi banda zakka, ma'ana sai ya taimaka wa bayin Allah.
Na'am.
Hadha ma fahimtu wallahu a'lam. Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace. Na'am malam.
Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am. To insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Wato al'amari na gaba dangane da
Na'am.
shi zakkan ne.
Na'am.
Wato wani amfani ne ko kuma daraja da mutum yake samu tsakanin shi da Allah bayan da ya fitar da zakka, har ma abin ya gangaro tsakanin shi da mutane.
Na'am.
Ma'ana me ke biyo baya na daraja bayan mutumin da ya yarda ya fitar da abin da Allah ya ce ya fitar na zakka da kuma tsakanin shi da mutane.
To, duk wanda ya fitar da zakka, abu na farko dai ya bi umarnin Allah Maɗaukakin sarki.
Na'am.
Sannan ya yarda da abin da Annabi ya zo da shi. So duk wanda ya yi wannan, to ya sauke wajibin da ke a kan shi.
Na'am.
Domin ita zakka rukuni ce daga cikin rukunin musulunci.
Na'am.
To kaga fa'ida na farko da zai haɗu da ita shine ya bi umarnin Allah. To duk wanda ya bi umarnin Allah, ya bi karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to Allah Maɗaukakin sarki zai mashi sakayya da kyakkyawan sakayya, ita ce gidan aljanna.
Na'am.
Domin ya sauke wajibi daga cikin rukunin musulunci. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, wannan dukiyar tashi da Allah ne ya bashi, ba wayon shi ko ƙarfin shi ko iyawan shi ya samar da shi ita ba.
Na'am.
Allah ne ya bashi. Sai Allah ce ɗiba kuma ka bawa na kaza. Idan ya ɗiba ya bayar, fa'ida ta gaba sai Allah Maɗaukakin sarki ya ninka mashi. Shi yasa ko da Allah Maɗaukakin sarki umumin aya da yake magana akan masu ba da sadaka, sai Allah Maɗaukakin sarki ce yana ninninka musu, yana ninninka musu. Kaga in ka ɗauka ka bayar sai Allah ya ninka maka. Haka hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Kullum Allah yana saukar da mala'iku guda biyu. Ɗaya yana addu'a, ya Allah duk wanda yake ciyar da dukiyar shi, kaga ba da zakka ciyar da dukiya ce. Idan ka ɗauka ka bayar sai mala'ika yana cewa Allah ka mayar wa mutum, Allah ka ƙara ninka mai dukiyar shi ka sa mai albarka. Ɗaya mala'ikan kuma yana cewa ya Allah duk wanda yake riƙe dukiyar yana ƙanƙamewa. Kaga haƙƙin zakka haƙƙin Allah ne. Idan mutum ya ƙi bayarwa ya hana haƙƙin Allah. To mala'ika yana mashi addu'a, ya Allah ka sauka mashi da fitina a cikin dukiyar shi. To kaga wannan wanda ya fitar a shi yana da fa'ida da yawa a wajen Ubangijin shi. Sannan haka ta wajen al'umman da yake raye da su, idan ka ɗauka ka ba su, ka taimake su a cikin wani hali da suke ciki, wannan zai saka maka soyayya tsakanin kai da waɗanda kake rayuwa, saboda ka taimake su. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ku yi kyauta za ku samu soyayya. To lokacin da ka ɗiba haƙƙin Allah ne ka bayar, amma kuma wannan abin zai samar maka da soyayya a wajen waɗanda kake tare da su. Sannan ka taimaka wajen magance watan fitintunin zafin talauci da makamancin haka, kuma Allah ne kaɗai ya san wanda zai amfana da shi. Kuma.
Kuma duk wanda ya ci wannan kayan da ka raba na zakka ɗin, to a matsayin sadaka ne Allah Maɗaukakin sarki zai rubuta maka kayi sadaka. To kaga fa'idojin suna da yawa ƙwarai da gaske. Shi yasa duk wanda ya gane idan Allah ya azabta shi da dukiya, to ya fitar da haƙƙin Allah. Na farko ba za ta ragu ba dukiyar tashi, kuma Allah zai ninka mashi ita, sannan kuma zai samu soyayya a cikin mutanen da yake rayuwa cikinsu, kuma duk wata musibar da za ta iya tunkaro shi, za su iya su yi tsayin daka wajen tunkaran wannan fitinar, wajen ƙoƙarin kar ta zo zuwa gare shi. Kaga duka waɗannan fa'idoji ne da amfani na wanda ya fitar da zakka yake samu. Allah Maɗaukakin sarki ka sa mu dace. Na'am.
Ya Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace.
Al'ummar musulmi, muna jin yadda bayanai dai suke fitowa.
Na'am.
Ya Sheikh, a ta ɗayan ɓangaren akwai waɗanda su kuma ba sa bayarwa, ko dai ba su sani ba ko kuma da gangan. To musamman ma waɗanda suke ƙin fitarwan na da gangan ɗin. Me Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa game da waɗanda ba sa fitar da zakka?
To, waɗanda ba sa fitar da zakka, kamar yadda ka ce, ko dai da gangar ko kuma rashin sani. To rashin sani wajibi mutum ya nemi ilimi. Allahumma sai wanda ya zamana farkon musulunta ne bai san hukuncinta ba. Shi yasa gaskiya malaman musulunci suke cewa ita zakka tana daga cikin al'amru daruri, watan al'amari ne na lalura, kamar yadda in aka ce rana ta fito baka buƙatar sai an ja maka aya. Idan aka ce gari ya waye ko rana ta faɗi duhu yayi, baka buƙatar sai an ja maka aya, ba sai ka je makaranta kake iya gane gari rana ta faɗi ba. To al'amari ne na lalura. To da yawancin malamai sun ce haka zakka ma take. Suka ce duk wanda ya musun zakka, to babu shakka ya zama kafiri, sai in sabon musulunta ne. Sannan malamai suka ce duk wanda ya ƙi ba da zakka, to za wajibi ne za a yaƙe shi, kamar yadda Abubakar Siddiq ya yaƙi waɗanda suka hana zakka. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah. An umarce ni in yaƙi mutane har sai sun shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah. A wata ruwayan wa yu'tuz zakka, sannan kuma suka bayar da zakka. To idan suka hana zakka, kun ga sun hana haƙƙin Allah. To ashe kaga wajibi za a yaƙi wanda yake bayarwa, kuma a aikace Abubakar ya yaƙe su. Allah Maɗaukakin sarki ya yi maganganu game da zakka, kamar yadda malamai suke cewa Allah ya gwama ta da sallah a cikin Alƙur'ani kusan ayoyi 80 da wani abu. Wurare mabambanta wajen 80 da wani abu Allah yana gwama zakka da sallah. Ku bayar, ku tsayar da sallah, ku bayar da zakka. To idan mutum ya hana ta, haƙƙin Ubangiji ne, to Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana na narkon azaba a kan shi. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗi narkon azaba a kan shi. Ranar ƙiyama wannan dukiyar za a mai da ita wata halitta ko wata macijiya, a sa ta a cikin wutar jahannama, sannan a riƙa ɗauko ta ana manna mai a jikin shi. Idan dabbobi ne, dabbobin za su zo za su riƙa tattaka shi da kofatunsu, suna cizon shi da bakunansu, suna cewa wannan ita ce dukiyarka da ka taskace. Idan dukiyar kuɗi ce, za a sa su a wutan jahannama, za su ɗauki raɗaɗin wutan jahannama, sai a riƙa mai lalas ana manna mai a jikin shi, yana ihu ana cewa wannan ita ce dukiyar da ka taskace ka ƙi bayar da haƙƙin Allah a kanta. So kaga lalle akwai narkon azaba ga duk wanda ya hana zakka. Shi yasa wajibi ne a faɗakar, kamar wannan abin da kuke abu ne mai kyau ƙwarai da gaske, zai zama faɗakarwa ga al'umma, don kamar yadda ka faɗa wani bai sani ba ne, wani kuma ya sani rashin faɗakarwan sai ya shantake, amma in ya ji faɗakarwan sai ga kuma ya faɗaku, sai ga ya koma zuwa ga abin da Allah ya wajabta mashi. Kaga ya sauke haƙƙi. Ku da kuka ɗora shi akan hanya ta hanyar faɗakarwa, za ku samu ladan da ake samu wajen ɗora mutum akan aikin alheri. Wannan Allah Maɗaukakin sarki ka datar da mu, waɗanda ba sa bayarwa su riƙa bayarwa kuma su ba da yadda ya kamata a bayar. Duk da malam bai shigar da wannan tambayar ba, ban san ko akwai ta a ciki ba.
Wato
Na'am.
Dama gaba na gaba dangane da al'amarin da ya shafi waɗanda Allah ya ce su ci zakka. Mai yiwuwa kamar yadda ka faɗa ya Sheikh, akwai wanda za su saurara.
Sai kuma su shiga taitayinsu. Ko kuma waɗanda ba su sani ba yanzu sun sani. To tunda za su fitar, za su gyara kusakuran da suka yi. To su wane ne Ubangiji Ta'ala ya ce su ci abin da su suka fitar na zakka? Domin wannan al'amari na san Ubangiji Ta'ala ba zai bar shi sakaka haka kowa ya yi ganin daman shi ba, kasantuwar shi na ibada zuwa ga Allah. Taƙaice ya Sheikh, su wane Ubangiji Ta'ala ya ce su ci zakka?
To Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi dangogin mutanen da ya ce a ba su zakka. Amma kafin mu je gaba, akwai abu da nake so in ɗan faɗakar da mu na jawo hankali. Duk wani abu na shari'a da Allah Maɗaukakin sarki ce ga yadda za a yi, kaga zakka tana daga ciki. Allah ya bayyana ga yadda za a yi, kamar gado, Allah ya bayyana ga yadda za a yi. To ba daidai ba ne wani ya zo ya ce a'a yana ganin a yi kaza ne, ba daidai ba ne. Kuma ko da malami ne, komai girman malantar shi, zai iya kuskure, sai a roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mashi idan ya riga ya bar duniya. Idan kuma yana raye, sai a yi ƙoƙarin tattaunawa da shi na ilimi, a gamsar da shi cewa wannan magana tashi ba daidai ba ne, ta saɓa wa abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. Na yi wannan faɗakarwar ce saboda akwai wasu da suke shigar da wani nau'i na waɗanda za su ci zakka wanda shari'a bata ambace su ba. Misali, za a yi gyaran hanya, za a yi ginin masallaci, za a yi ginin makaranta, sai a ce a ba da zakka, za a yi gina makaranta ko za a yi kaza ko wani abu makamancin haka. Kaga duka waɗannan ba su daga cikin dangogin da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata. So ba daidai ba ne gaskiya waɗannan abubuwan, duk da za ka ga akwai maganganu musamman malamai suna ta ƙoƙarin sai an shigar da waɗannan ɓangarorin. Sannan nasiha ta biyu, ita kanta zakkar, su waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ambata, waɗanda suke talakawa da miskinai, da waɗanda suke aikin raba zakka ɗin, da waɗanda suke mutum matafiyi ne yana cikin wani hali bai da abin da zai kai shi guziri, wani makamancin haka. So waɗannan dangogin da Allah ya ambata su ne za a ba. To idan aka zo ba su ɗin kuma, wannan faɗakarwar tana da kyau mu
Wato kafin ma a je lissafo su ɗin.
Na'am, eh, kafin a je lissafo su. Har yanzu akwai ɗan faɗakarwa ne da nake ganin. Idan an zo bayarwan sai ka ga wani abokina ne yana da kuɗi. To mu group ɗinmu na masu kuɗi, sai in ɗauki zan fitar da zakkan naira miliyan 10, sai in ware miliyan 1 sai in raba wa talakawa naira 500 500 ko 1000 ɗai. So su ta layi suna ta turereniya, wani abu makamancin haka. To kaga sauran naira miliyan 9, sai in kalli wani abokina ne mai ƙarfi ne ɗan uwana, sai in ɗauki miliyan 3 ko miliyan 4 sai in bashi. Wane sai in bashi miliyan 2, wane sai in bashi miliyan 2. Ma'ana shi ma idan ya tashi fitar da nashi, shi ma sai ya ɗauko irin waɗannan adadin ko makamancin kuɗin, shi ma sai ya bani wani abu makamancin haka. Kaga wannan ya koma ya zama wayau. Asalin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce a ba, abin da ya kamata a ba su ba a ba su ba, an ba mutum 500 ko 1000. Wane shi kuma mai kuɗi ne sai na ƙara wa ƙarfi ƙarfi. Kaga duka waɗannan abubuwan ba daidai ba ne.
Ya Sheikh, wannan yana ɓata zakka ne ko kuma ba a buƙata ne?
Lalle wannan zai iya ɓata ta. Domin ka yi abin da ba haka Allah ya ce a yi ba. Kamar sallah ce, Allah ya ce a yi sallan azahar raka'a huɗu, sai kai kai raka'a biyar ko kuma sai kai raka'a uku. Kaga ba haka aka ce a yi ba. Saboda haka dole waɗannan abubuwan suna daga cikin abin da ya zama wajibi ne malam a faɗakar, dan a wannan zamanin haka zakkan ta koma gaskiya. Galibi haka masu kuɗi suke zakka. Waɗanda ya cancanta a ba su ba su ake ba ba. Waɗanda bai cancanci a ba su ba suna da ƙarfi, dan annabi ya ce wannan dukiyar ba ta halasta ga mutumin da yake mawadaci ko mai ƙarfi. Haka annabi ya ce. Duk mutumin da yake mawadaci, ma'ana yana da abin da yake shi mawadaci ne, ba za a ce mai talaka ba, ba za a ce mai faƙiri ko miskini ba, to haramun ne ya ci zakka. Haka duk mutumin da yake da ƙarfi, Zai iya fita ya nema, to bai halatta ya ci zakka ba. To kaga waɗanda ake ba suna da wadata, suna da ƙarfi na dukiya, suna da ƙarfi na jiki, sai a ɗauki zakka a ba su, kaga bai halasta ba. Saboda haka dangogin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa su ne kaɗai ake iya ɗaukan zakka a ba su, malam. Eh, Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Na'am.
Ya Sheikh, zan so a lissafo wa masu saurare su saboda su ji su kiyaye. Kada wani ya sa kanshi a cikin inda ba shi a ciki sai kuma ya ga kamar yana ciki.
Na'am. Waɗannan dangogin kamar da Allah Maɗaukakin sarki ya lissafo su, inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Daga ciki akwai fakirai. Duk da malamai suna da saɓani wajen ta'arifin waye faƙiri, amma dai aka ce mutumin da ba shi da abin da yake da shi na abincin gobe, ma'ana kullum sai ya fita ya nema. Sannan miskinai, wasu ka ce shi ma wanda bai da shi, wasu ka ce a mutumin da ya samu wani illa a rayuwa ko wani matsala ta rashin lafiya ko makamancin haka, wanda shi ma dai sai ya fita sai ya nema. Sannan haka waɗanda suke aikin, an naɗa su wajen aikin tattaro zakka, suna kai komo, yau za su je wuri kaza, yau za su je, to babu laifi waɗannan shari'a ta halasta a ɗibi zakka a ba su. Sannan sai waɗanda suke ana lallashin zuciyarsu, ma'ana wani ba musulmi ba ne, amma muna zaune tare da shi, yana ɗan nuna sha'awan shi ga addinin musulunci, baya wani abubuwa na cutar da addini, yanzu ana fatan wane ma ya shigo zuwa ga addini ɗin, to za a iya ɗaukan zakka a bashi, kamar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yakan ɗauki sadaka ya baiwa waɗanda ba musulmi ba. Kamar da wata rana ya taɓa ɗaukan dukiyan dabbobi awakai ya ba wani mutum, wannan mutumin ya ji daɗi, ya je yana shela ga mutanen ƙauyensu yana cewa duk kowa ya zo ya musulunta, fa inna Muhammadan Muhammad yu'ti, yana ɗauko dukiya yana bayarwa wanda baya jin tsoron talauci. To kaga waɗanda ake lallashin zuciyarsu babu laifi a ɗauko zakka a ba su. Haka mutumin da ya tsinci kanshi a halin tafiya, ma'ana ni matafiyi ne, amma kuma matafiyi ne zama saboda Allah. Duk da yanzu mutane sun koma abubuwa wanda yake ba na daidai ba, mutum ya ɗauki ‘yar jaka ya riƙe, ya je yana zagaye masallatai cewa ko zai je Maiduguri ne ko zai je wuri kaza, ya fito daga Anambra ne zai je Sokoto, guzuri ya ƙare mashi, ba shi da komai, ko ‘yan fashi sun tare sun karɓe masa kuɗi a taimake shi. To wani za ka ga ba don Allah yake faɗa ba, kawai sana'a ce mai da abu. Tare da cewa duk wanda ya zo neman zakka annabi, ai neman sadaka, annabi ya ce ku bashi ko da ya zo akan abun hawa ne, ko da ya zo akan raƙumi ne, ku ɗauka ku bashi saboda Allah. Amma su ta ɓangaren masu zuwa su ce su kuma a ba su su ji tsoron Allah. So a taƙaice mutumin da ya zo yana halin tafiya, guziri ya yanke mashi, to shi ma yana daga cikin waɗanda shari'a ta halatta a ɗauki zakka a ba su. To waɗannan nau'ikan daidai ban lissafa ko mutum nawa na lissafo.
Lissafo ya kai ya kai biyar.
To Na'am, to suna daga cikin waɗanda zakka shari'a ta ce a ɗauki zakka a ba su. Haka mutumin da ya tsinci kanshi a cikin wani hali, ya ɗauki kaman lamuni, kamar da malamai suka ce, wane da wane suna rikici misali, wane na bin wane bashi, sai na zo sai na shiga tsakani, na ce da Allah a yi haƙuri, ni na ɗauki lamuni zan biya kuɗin lokaci kaza don in sasanta wannan rikicin. To lokacin biyan da ya yi sai ban samu halin in biya ba, ga kuma bashi a kaina. To ya halatta a ɗauki zakka a bani don in biya wannan bashin da na ɗauki lamuni na wane na magance wannan rikicin ko makamancin haka. Shi ma wannan ya halatta a ɗauki zakka a bashi. So a taƙaice dai waɗannan suna daga cikin waɗanda shari'a ta halatta a ɗauki zakka a ba su. Allah ya sa mu dace.
Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
To amin insha Allah.
Wato da yake lokaci yana hararan mu.
Na'am.
Zan so ya Sheikh ya wato dubi al'umma ya musu nasiha dangane da al'amarin da ya shafi fitar da zakka ko kuma waɗanda ba sa fitarwa da masu waɗanda ake fitarwa zuwa gare su. Mu haɗu dai gabaki ɗaya mu ji nasiha daga bakin Sheikh Saboda a gudu tare a tsira tare.
To, kamar yadda muka faɗa tun farko, duk sanda Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta mana wani abu, wajibi ne mu yi shi ga duk wanda yake neman tsira. Tana daga cikin ayyuka na gari fitar da zakka ɗin. To idan Allah Maɗaukakin Sarki ya baka dukiya ya ce ga haƙƙin da yake so ka fitar, to ka ɗauka ka fitar, kuma a lokacin da ya kamata a fitar ɗin. Musamman a irin wannan lokacin da muke a ciki. Shine a irin wannan lokacin ya halasta mutum ya fitar da zakkan shekara 2 ko 3. Ma'ana mutane suna cikin ƙuncin rayuwa, tsadan abinci, kuma babu kuɗin da za a siya. To ya halasta ni ina da dukiya in lissafa shekara 2 ko shekara 3 in haɗa in fitar da zakka a raba wa bayin Allah. Saboda haka sai ya zamana na fitar da ta bana, na ba da ta baɗi, na ba da ta baɗi waccan. In aka zo waɗannan shekarun duk na riga na fitar. Akwai masu ɗimbin dukiya cikin al'ummar musulmi da suke rayuwa waɗanda za su iya yin haka. Kuma inda za a yi haka ɗin, to al'umma za su samu sassaucin rayuwa. To wannan muna jawo hankali gare su. Akwai su cikin al'umma suna nan tattare, Allah ya ba su wannan arziki ɗin. Sannan ta ɓangaren su kuma waɗanda ake ba, idan an baka to ana so ne ya zama kai ma baɗi ka bayar. Shi yasa shari'a tana da tsarinta. Shi yasa ɗazun ne maganan ba daidai ba ne ka ɗauki 500, 1000 ka ba mutum. Na fitar da zakkan miliyan 5 misali ko miliyan 10. To da sai in samu mutum uku, mutum huɗu sai in ba su. Idan na ɗauki ₦500,000 na ba wani a matsayin shi na talaka zakka, matuƙar in dai ba shi mai mataccen ƙwaƙwalwa ba ce, ya kamata ya fahimci an mai abin da baɗi ana son shi ma ya ba wani ne. Aƙalla ko da bai fitar da zakka ba, to amma ana fatan ya zama ba shi cikin sahun masu ci. Aƙalla a ce yana da wata sana'a, noma ko kiwo ko wani abu makamancin haka, da zai ƙoƙarin wannan kuɗin ya juya su ta yadda zai amfanar da kanshi kuma wasu ma su amfana da shi. Ya zama ka ga baɗi an rage adadin masu ci ta ɓangaren shi. To ya kamata mutane su fahimci haka su ma. To amma galibi ba haka muke ba. Idan an ba mutum sai ga ya nemo wasu uzurora, ya ɗibo wa kanshi kaza, ya fara tunanin kaza, to bari ya kaza, zai canza mashin, zai yi sabon ɗinki. Wani ma sai ya ga to ai tunda ya samu wannan kuɗin bari zai sayi mota, zai fara kaza, ya kamata in ma gidana fenti ko wani abu makamancin haka. To kaga duka waɗannan abubuwan ya kamata a ce mu koma cikin taitayin mu. To haka sauran al'umma na gari baki ɗaya, muna jawo hankalinmu baki ɗaya, mu ɗauki ɗabi'a irin yadda sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suke, kaman ƙabilan su Abu Musa al-Ash'ari, kamar da muka ji Annabi ya tura su shi da Mu'adh ɗan Jabal karɓan zakka. Idan al'umma suka shiga halin irin da ake ciki a yau, sai su tattaro dukiyansu, kowa ya kawo kayan abincin shi, sai a haɗa, sai a kalli suwa suka fi yawan iyalai, sai a ɗiba sai a ba su. Mewa ka zo da buhu 5, ka koma da buhu 2. Mewa wane ya zo da buhu 1, ya koma da buhu 3 ko buhu 4. Duka waɗannan yana nuna ƙaunan juna ne, ya za a yi su wane a taimake su. To amma mu ba haka muke rayuwa a yau ba. Abin da muke rayuwa kawai ana so a ga wane ya gaza, mu koma mu mashi dariya, ko kuma in na bashi zakkan in koma ina yin gori. Mu sani Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas. Kada ku ɓata abin da kuka yi na sadaka. Zakka sadaka ce daga cikin abin da Allah ya wajabta mana mu bayar. Idan ka ɗauka ka bayar, Allah ce to kar ku ɓata ta ta hanyar yin gori da kuma cutarwa, kamar wanda yake ciyar da dukiyan shi don mutane su gani. Shi yasa hatta masu fitar da zakka a tara mutum 100, sai ga mutum ya tara mutum 100 mata da maza, har ka ji an ce an karya wani. Ana ta kokuwa a ƙofar gidan shi. Wannan ba daidai ba ne. Ya kamata na san mutanen da nake rayuwa da su, na san waɗanda suke mabuƙata. Ba sai na zo na tara mutane suna kwana 2 3 a ƙofar gidana suna jiran ranar zan raba zakka ba. Duk galibi akwai masu irin haka, to su ji tsoron kada riya ta shiga cikin al'amuran.
Ce ai wane yana ƙoƙari yadda yake tara mutane, mutum 100 suna taruwa. To kada riya ta shiga, ita kuma riya rusa aiki take yi. To muna jawo hankalin su ma irin waɗannan su bi wasu hanyoyi ne da ya kamata wajen raba zakkar, ba sai sun yi irin haka ba. Kuma akwai hanyoyin da za su iya bi wajen yin haka ɗin cikin sauƙi. Waɗannan su ne abubuwa da na jawo hankali. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagoranci kuma ya sanya mana albarka, ya ba mu dace a cikin al'amuran namu baki ɗaya.
Amin. Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Da wannan muka kawo ƙarshen tattaunawar.
Na'am.
Da fatan in mun ƙara dawowa ya Sheikh za mu samu dama irin wannan cikin ikon Allah.
Eh, ba damuwa insha Allah Tabaraka wa ta'ala, muna fatan alkhairi. Kuma mune muku fatan alheri kuma baki ɗaya. Allah ya sanya muku albarka. Ya albarkaci wannan makarantar da cibiyar taku da take gudanar da irin waɗannan abubuwa na ƙoƙarin wayar da kan jama'a kan al'amuran addinin su. Allah ya ba ku ladan da yake baiwa waɗanda suke yaɗa addinin shi. Allah ya shirya muku zuriya, ya ba ku zuriya ta gari, ya nauyin mizanin ku ranar kiyama. Insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Al'ummar musulmi, da fatan mun ji bayanai da malam yayi dangane da wannan muhimmin al'amari da aka tattauna a kai, kuma za a yi aiki da shi domin a gudu tare a tsira tare. Wannan muke cewa sai in Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara sada mu a wani shiri na gaba, inda za mu dawo ko dai gurin malam ko kuma mu ƙara wato gayyato wani baƙon domin a tattauna, domin a san abin da ya kamata a sani a cikin addini da ma rayuwa. Wannan muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu.